Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka. Zan ɗan da mu baya saboda tunatar da wasu abubuwa da suka wuce, amma akwai dalilin abin da ya sa na ɗan koma baya, zan tunatar da bayan. A lokuta sau da dama kuna ji ina cewa ni ba zan yi Sa'idu ba, kuma ba zan yi shin ba, kuma babu wanda zan yi a sanata idan ya fito nema in ba Tinka ba. Amma ina tare da shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Abin da nake so mutane su gane a nan shine Hausawa suna cewa dimokuraɗiyya rigar 'yanci. A wannan gari namu, Goje ɗan takara ne na sanata. A baya Goje ya fito takarar sanata. Ɗansa yana PDP, shi yana APC. Amma ni ba irin wannan misali zan bayar ba. Don a siyasance ba ni da mai gidan da ya fi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, tunda shi ne shugabanmu a yanzu. Abubuwa da yawa sun faru a baya. A lokacin da muke fitowa muna faɗan aibun Bayero, mun manta da cewa Bayero ɗan uwanmu ne, mun manta da kusancin da yake wajen Bayero, mun manta da kusancin da yake tsakaninmu da Bayero. Ba don komai ba, saboda muna yin abun har a ranmu ne. Abubuwa da yawa sun faru. An neme mu a ba mu, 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 mun ƙi mu karɓa. Sai aka koma neman rayuwarmu. Akwai mutane da yawa a lokacin da ake kamfen, ba zan manta ba, 2017, 18, 19. A ko da yaushe ba ni na neme su ba, su suka biyo ni through messenger. Da yawa daga cikin mutanenmu suka nemi nambobi na da nake WhatsApp da su na ba su. Wasu nambobi kuma suka nema ta wurin waɗanda suka san suna alaƙa da ni. Duk wani information ana bani. Idan aka buɗe wani sabon group na shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ba sai an ce mini za a sani ba nake gani na a cikin, ban taɓa fita a kowane group ba. Duk group ɗin da aka sani a group ɗin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, babu wanda na ce a sani, babu wanda aka kira ni aka sanar da ni cewa za a sani a group na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a lokacin da muke gwagwarmaya. Duk gani na kawai ne a ciki. Kuma hasali ban taɓa tambaya don me aka sani ba. Akwai groups guda biyu na PDP wanda ni na nemi a sani. Ba don komai ba, saboda muga ta inda ake yaƙan mu da kuma ta inda ake zagi na. Don a lokacin ma ba a ma yaƙan mu. Idan ba za ku manta ba a lokutan, ni Khalid ni na dawo yanda kuka san ni nake neman gwamna a wancan lokaci. Duk wanda ya tashi ɓararɓaramansa da duk wanda ya tashi cin mutuncinsa idan zai tafi gidan rediyo, Khalid zai je ya zaga. Ba wai zai ce Inuwa yana da aibu ba ne. Khalid ne zai ce Khalid ya zo ya ce kaza ƙarya ne, mayaudari, ɗan iska, waye waye, babu abin da ba a faɗa. Har yau Allah ya kai mu ga nasara. Ban taɓa faɗa da kowane ɗan adawa guda ba. Ban taɓa ba. Bi ma'ana ba 'yan takara ba. Ban taɓa faɗa da ɗan adawa ɗan PDP ko ɗaya da ya zage ni ba. Ban taɓa ba. Hasali ma, ni na karɓe su da wasa da sauransu, muna zaman lafiya har zuwa yanzu nan. Duk muna mutunta junanmu. Duk irin kalmomi da za a gaya min. Murtala PRO na PDP a lokacin babu wanda yake magana a PDP da ya wuce shi, yake kare shi muradun PDP da muradun Usman Bayero Nafada. Muka sha mu haɗu da shi a wurin, za mu gaisa lafiya a yi mutunci, kowa ya kama gaban shi. Ba ma wanda yake tambayan kowa a'a me ka zo yi yau kuma. Har aka gama lafiya. Sau da dama yakan bani shawarwari ma a lokacin da ake abubuwa. Don a wannan lokaci babu wanda yake kare muradun shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya kafin ya zamto gwamna sai ni Khalid, ni kaɗai ne. Duk wanda kuka ga yau yana magana a gidan rediyo bayan Khalid ya biyo. Kowa ya san da wannan. Na ga abubuwa da yawa. Sanadiyan wannan APC, sanadiyan wannan kariyar da nake wa jam'iyyar APC, da nake wa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya kafin ya zamto gwamna, babu abin da ban gani ba. Har na rasa abin da ya fi mini komai a rayuwata, bai sa na ja da baya ba. Na rasa duk abin da ya fi mini komai a rayuwata amma bai sa na ja da baya ba. A lokacin da nake magana akan halaye na Usman Bayero, don ni har yau ina faɗa cewa ban tsani Usman Bayero ba, halayensa ne ni ba na so. Kuma har yau Usman Bayero yana da mutunci ni a wurina. A lokacin za a ringa kira na ana so a ga ana mu'amala da ni ana jin daɗi. Ba zan manta ba Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali yana daga cikin mutane da suke kira na. Za su yi ta dariya da sauransu, mu yi ta maganganun mu yi ta dariya. Sannan a lokacin sai Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali shi kansa, shi ya kira ni, ba zan manta waɗannan ranaku ɗin ba. Da ya ga na rubuta zan yi bidiyo kaza akan Usman Bayero na faɗa. Sai ya kira ni ya ce ya kamata ka ce za ka yi bidiyo kaza akan Ibrahim Hassan Ɗankwambo. Haka kuwa aka yi. Ba zan manta ba a ranar da na rubuta cewa zan yi bidiyo kaza akan Ibrahim Hassan Ɗankwambo Talban Gombe. Mutane da yawa sun kira ni. Da yawa sun kira ni. Kuma a lokacin na ba wa shi Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali gudumawa. A wancan lokacin daga farin campaign har zuwa aka ƙare campaign, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba naira 20,000 ya shiga tsakanina da ni da Sa'idu Alƙali ba, Allah Ubangiji ya tsine mini albarka. Daga lokacin da aka fara campaign har aka gama campaign har aka gama zaɓe, idan akwai abin da shi Sanata Sa'idu Alƙali ya bani abin da ya wuce naira 20,000, Allah ya tsine mini albarka. Ba zan manta ba, marigayi yayanmu Baba Wuro Lolo, Allah ya ƙara masa haske a kabarin shi, shi ya kira ni, na je na karɓi kuɗin. A roundabout ɗin nan na cross kusa da inda ake sai da katin MTN ɗin nan a da, wannan ɗan uwansu Jamilu Ishaka Gwamna inda ya ɗan buɗe kamfaninsa na MTN ɗin nan. Ba zan manta ba. A wannan wurin ya kira ni, na zo na same shi, ya ce ga sanata ya ce a bani, na shiga daga naira 20,000. Na gode, bai hana ni yin aikin sanata ba fa. Amma na san na ƙona datar da tafi haka akan shi Sa'idu Alƙali. Bayan an ci zaɓe, sai wani abu ya faru. Akwai wani bidiyo da na yi, dan na jima ban yi bidiyo ba a lokacin, na jima ban yi magana a gidan rediyo ba. Inda nake cewa mai girma gwamna ba mu yi haka da kai ba fa. Na sa bidiyo ɗin a yanar gizo. Sa'idu yana daga cikin manyan mutane da suka kira ni. Ya kira ni ya ta ce min kai ne maganin shi, kai ne kaza kaza, kai ne kaza kaza. Sai nake cewa amma ai mai girma gwamna ya mini kyautan kaza. Ya ce abun da kamar ɗin nan kuma ko da miliyan 10 ya baka ai bai faɗi ba. Akwai wanda zai iya mar abun da ka masa ne? Idan Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali bai faɗi wannan maganan ba, uwata zina ta haife ni. Ba irin maganganun da bai gaya mini ba. Ko me ya kai wa Inuwa, yanda ka ba da ranka da rayuwarka da lokacinka, ko miliyan 10 ma ya baka, wallahi tallahi bai ma komai ba. Sa'idu idan bai gaya min wannan maganan ba, kar Allah, Allah Ubangiji kar ya min rahama na sakan ɗaya, ya kuma hana ni abin da nake nema duniya da lahira. Sa'idu mun yi haka da shi. A yau Sa'idu da yake kira na, idan na yi maganan da ba daidai ba ne akan shi mai girma gwamna, bai taɓa kira na ya ce bai kamata ba, sai dai ya kira ma yana jin daɗi. Daɗi yake ji. Kuma idan na yi wa Sa'idu ƙage ko ƙarya, uwata zina ta haife ni. Gashi nan yana ji. Zan tura, zan sa a yanar gizo zai ji. A lokacin ko da nake yaƙan Usman Bayero na faɗa, Sa'idu bai kai ƙara na ba ya ce a min magana in daina. Sai yanzu ne da muke fitar da halayen Sa'idu, shi ne Sa'idu zai ɗauke ni ya kai ƙara na wajen gwamna. To ina so gwamna ya sani. Idan ko na ce zan ɗauko tissue paper na Gombe State gabaki ɗaya in wanke kashin da ke gindina akan abin da shi Sa'idu ya gaya mini, ba zai wanku ba. Kaf Gombe. Kuma ni ina yin sa, ba na son supporting Sa'idu ba don na tsani Sa'idu ba ne. Saboda halayen Sa'idu na rashin kunya, saboda halayen Sa'idu na mai da ɗan adam ba komai ba, saboda halayen Sa'idu na girman kai, saboda halayen Sa'idu na cin mutuncin kowa, kowa bai isa ba, kowa bai kai ba. Har kai mai girma gwamna ɗin, har kai mai girma gwamna. A yau tun da aka fara wannan abu, duk clique ɗin Tinka, ina so ku gaya min mutum ɗaya da Sa'idu ya kira ya zauna da shi. Kowa baƙaƙen maganganu yake gaya mar. Hasali yana amfani da yaransa a kowane local government don su ci mutuncin yaran Tinka. Duk wanda ya ce ya yi Tinka a wajen Sa'idu, to tamkar ya yi ridda ne. Haka yake sanarwa yaransa, ku ci mutuncin wani. Haka Buba ɗan ƙasan nan, nan Buba ɗan ƙasa. Ba irin abin da ba a masa ba. Ni na yi magana da ɗan Buba ɗan ƙasa. Har gaya min ya yi, chairman na local government ya ce zai kashe shi. Ya gaya min cewa a kan shi Alhaji Auwalu ya yi masa magana akan wai ai dole shi ne leader. Kuma duk abin da ya faɗa leader dole ya yi shi. Saboda kai ne leader, kai kaɗai ka zaɓi Inuwa Funakaye, mu wuce wannan ba shi ne a gabana ba. Zan yi wani abu guda ɗaya da zan faɗe shi a kaf na faɗa local government. Idan akwai wanda ya bawa Inuwa gudumawa irin tawa, Al'umma ku zamto shaida na babu shi. Na ba da raina kan wannan gwamnatin, al'umma ku zamto shaida. Na shiga abubuwa da yawa, ba ɗaya ba biyu ba, ana neman yadda za a hallaka mini rayuwana. Amma da yake shi Allah shi ne mai karewa, Allah kuma ya ci gaba da kare mu. Akwai maganganu da yawa wanda idan na fitar da su ba za a ji daɗi ba. Ta inda za ku gane cewa fa ba wai na tsana ba ne, halaye ne ba na so. Tun da aka fara wannan matsaloli na tsakanina da ni da Sa'idu don na ce ina son Tinka. Na taɓa fitowa na ce ga yadda muka yi da Sa'idu akan gwamna. Sa'idu ya ce zai kore ni, Sa'idu ya ce zai yi magani na. Sa'idu ya kira mutum mai daraja mai martaba a Nafada, ba ƙaramin mutum ba. Babban mutum. Babban mutum na Allah mai imani wanda bai da aiki banda karatun Alƙur'ani. Ana respecting ɗin shi, dattijo ne. Ya haifi Sa'idu ma a haifi. Sa'idu ya kira shi ya sanar da shi cewa ya gaya mini wai shi ba Bayero ba ne. Idan na yi wa Bayero ya ƙyale ni, shi fa ba zai ƙyale ni ba. Wannan abun yana daga cikin saƙonni da suka fi mini kowane saƙo haushi da ɓacin rai, saboda na san darajar mutumin, na san ya yake, na san waye yake, a Nafada ba ma iya wurina kawai ba. Wannan kuma halaye ne daga cikin irin halaye na Sa'idu na girman kai da raina ɗan adam. In ba don raina ɗan adam da girman kai ba, bai kamata a ce ya kira wancan dattijo ba, mai kima, mai daraja, mai martaba. Yana nan yanzu yana raye. Abu na gaba shine, mai girma gwamna, dukkan abin da za a gaya maka, ka fi kowa sanin halin Khalid. Kafin a yi primaries ɗin Sa'idu, Allah shi ne shaidana, na tura mai girma gwamna voice tun kafin a yi primaries. Na tura mai girma gwamna voice, na ce in na yi Sa'idu, Allah ya tsine mini albarka. Ba zan faɗi sauran ba. Mai girma gwamna, na tura masa wannan a voice ta WhatsApp. Shin yau Bayero a mazaunin ɗan uwa na kusa, don mutum ya fito ya faɗi halayensa, ba a ce ya yi kuskure ba, ba a ce mai girma gwamna kamar faɗa ba ma daɗi ake ji da wanda yake tare da gwamnan da gwamnan kansa da su Sa'idu? Sai yau ni ne Sa'idu zai kai ƙara na? Ko kuma yau ni ne Sa'idu zai ce zai kore ni? Yau ni ne Sa'idu zai ce zan sa a kore ka? Yau ni ne Sa'idu zai ce zan yi maganin ka? Yau ni ne Sa'idu zai ce wai a gaya mini shi ba Bayero ba ne? Bayero wallahi tallahi billahi ya fi mutunci da daraja. Ya fi Sa'idu mutunci da daraja da martaba a wurina. Wannan abin duk ana yi ba akan komai ba ne, akan Tinka ne. Shin Sa'idu kam ya manta wani abu ɗaya ne? Shin Sa'idu kam ya manta cewa ba ma primaries aka yi ba ne? Sa'idu ya manta da wannan ne? Mu tuna masa? Ba na son banyan magana, amma kar a ƙure ni. Idan ya manta, mun san yadda aka yi primaries, mun san waɗanda aka yi primaries da su. Idan kuma ya ci gaba da zungura na, kowa ya yi haƙuri, wallahi sai na faɗe shi, ko da APC za ta kore ni, ko da shi ma mai girma gwamna zai kore ni. Shin Sa'idu ya manta wahalar da na sha a kansa? Shin Sa'idu ya manta wahalar da na sha a kan mai girma gwamna? Shin Sa'idu ya manta cewa ya gaya mini abun da kamar ɗin nan ko me zai baka bai biya ka ba? Sa'idu ya manta da wannan? Kuma ina so in sake maimaita muku har yanzu hakan nan. Ni Khalid, ni babu wanda ya taɓa nema na akan harkar Sa'idu. Babu yanda zan yi in bar wuri mai mutunci, wuri mai mutunta al'umma, mai taimakawa al'umma, ɗan kasuwa da aljihunsa, ba wai an bashi wata ƙuri'a ba ne. Hasali ma shigowansa wannan gwamnatin har zuwa yau, ba na tunani ya ƙaru da gwamnatin. Amma bai taɓa wata maganan banza ba, ko da mu da muke magana da shi. Idan ya ji mun yi wani abun a gidan rediyo, abun da zai ɗan taɓa mai girma gwamna, sai ka ji ya ce, "A'a, ba, a'a, kai, a'a, ka taɓa." Tun kafin ya ce min zai fito neman sanata. Tun kafin ya ce min zai fito neman sanata. Ni ina yin Tinka don yana ƙaunar addinin shi, yana ba wa addininsa gudumawa. Ku gaya mini gudumawar da Sa'idu yake ba wa addininsa a matsayinsa na zaɓaɓɓe. Shi wannan ba zaɓaɓɓe ba ne. Ni ina yin Tinka don tausayinsa da imaninsa da taimakawa bayan Allah talaka. Sa'idu ya gaya mini tausayi da imanin da yake da shi na taimakawa bayan talaka. Shin ni ina yin Tinka don Tinka bai da girman kai. Sa'idu ya gaya mini su waye yake yi wa sauƙin kai. In aka cire irin mu, don mu ya san ba zai mana ba, in ya mana ya san akwai inda zai je. Ina so al'umma ku sake sani, waye ya ɗauki kowa ɗaya a gare shi? Waye ya ɗauki kowa ɗaya a wurin shi? Shine Tinka, da talaka da wanda ba talaka ba, Mai kima, mai daraja, mai martaba. Duk Tinka yana ɗaukarsa ɗan adam ɗaya a gare shi. Shin ina so ku gaya mini, Sa'idu yana da mutunta al'umma da daraja al'umma irin yadda Tinka yake da shi? Ya kamata ku gane misali na guda, lokacin da Tinka ya fito neman sanata, babu local government ɗin da bai je ba da sunan yana neman ƙuri'a na delegate. A gaya min local government ɗaya da Sa'idu ya je. Hasali ma Sa'idu yana zaune a gidansa sai ya sa aka yi timetable, za a kira mar local government kaza gobe, jibi za a kira mar kaza. Amma saboda ya rena wa mutane, bai san kima ba, bai san darajar su ba, bai san martabar su ba, babu local government ɗaya da Sa'idu ya taka ya je. Shi mai girma gwamna irin wannan shine za a yi? Mai girma gwamna, irin wannan shine za a kawo mana mai cin zaɓe? Mai girma gwamna, irin wannan shine za a zo a ce mu yi? Mutumin da bai san darajar mu ba, bai san martabar mu ba, kai ma da yake zagin ka, yake ci maka mutunci, shi za ka ce mai girma gwamna mu yi? Mai girma gwamna, ina so al'umma su sani, yau ka sani tsananin da nake yi wa Sa'idu. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, na sa wa Sa'idu tsanani ne saboda yanda yake zagin ka. Na sa wa Sa'idu tsanani ne, nake faɗa da Sa'idu na tsanani saboda ci maka mutunci da yake, da tozarta ka da yake, da nuna ma kai ba komai ba ne, da cewa kai ba ɗan Fulani ba ne, kai ɗan Hausawa ne. Sa'idu idan ya isa ya musa wannan, Allah ya tsine mini. A lokacin da na yi bidiyo na ce mai girma gwamna ba mu yi haka da kai ba. Idan Sa'idu bai kira ni ya ji daɗin bidiyon nan ba, Allah ya tsine mini albarka. Gashi nan kuma idan ya isa ya musa. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Sa'idu, na yi Sa'idu sosai sosai. Na daina yin Sa'idu saboda wasu dalilai na ne. Girman kai, raina ɗan adam, duk da ni baya mini. Saboda ya san ni bai sai mini ba. In ya mini ya san ni ba barinsa zan yi ba. Duk wanda yau ka gani a gindin Sa'idu ba mutum ba ne mai zuciya ba. Mutum ne wanda za a ce mar very stupid, mutum ne wanda za a ce gara, mutum ne wanda za a kira sunan iyayensa a zaga. Su suke tare da Sa'idu. To ni ba irin waɗannan ba ne. Kuma ni Sa'idu bai isa ya mini haka ba. Duk furucin da Sa'idu yake ina jin su. Sa'idu idan ya bar ni na kai zaɓe, Allah ya isa ban yafe masa. Shi ba Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Shi ba Allah ba ne. A yau ana zaune ya kira ciyamomi daga nan har Kano. Shin babu inda za a yi taro ne a Gombe nan? Babu inda ba za a yi mitin da su ba ne a Gombe nan, ko da mitin ɗin na kwana 10 ne? Akwai abin da zai hana shi yin mitin da su? Sau nawa zai zo gidansa ya yi kwana da kwanaki baya ganin kowa kuma baya kiran kowa, kowa ya zo sai a ce baya nan kuma yana gida. Sau nawa haka yana faruwa? 'Yan Gombe kun sani. To don haka za mu buɗe wani sabon babi da chapter a kan Sa'idu. Babu yanda za a yi ba za ka mutunta mu ba, ka ce dole mu yi ka. Babu yanda za a yi ba za ka daraja mu ba, saboda mu marasa zuciya ne, mu kuma a ce za mu kai kanmu. Babu yanda za a yi kullum aikan zagi kake mana da cin mutunci, sannan kuma mu ka ce mu yi ka, saboda mu ba mu da zuciya, saboda ba mu da zuciya. Ko mu ba ɗan adam, mu ba 'yan adam ba ne, ba iyaye ba ne suka haife mu? Ka neme mu ka ce za ka yi da mu. To in ma ka nema ka ce za ka yi da wasu, ko kuma ni kar ka neme ni, ni kam ko ka nema ma ba zan yi ba, saboda ka kule layuka. Ka tattoshe su ko ta ina. Ta rashin mutunci, rainin wayo, cin mutunci da tozarci, da kuma ko da na ce zan yi ka, in dai zaɓe lillahi wa rasulihi ne, na san ba za ka ci ba. Ba Buhari ba ne ya zo ya tsaya maka ko waye. Kai kuma Tinka, duk abin da ake mana rashin mutuncin nan a kanka ne. Idan za ka saka mana, ka saka mana. In ko kai ma za ka nuna mana ko oho an ci wa banza, an zagi banza mutunci, to kai ma akwai da za mu yi treating ɗinka. Assalamu alaikum.